وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallacin Juma'a mai albarka, Tudun Wada, garin Kaduna, a kuma wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1437. Lissafin Nasara muna 14 ga watan 6, shekara ta 2016. Akwai tambaya guda ɗaya da za mu ansa. Wata 'yar uwa ke cewa ni ce na yi bari na ciki ƙarami, cikin da bai kai wata 3 ba, sai na samu bari, sai kuma jini ya zama yana ta zuwa. Wannan jini zan aje sallah ko menene hukuncinsa? To mace idan ta yi bari amma cikin bai kai wata 3 ba, bai kai lokacin da za a mashi halitta ba, to jinin da yake fito mata a wannan bari ba jinin nifasi ba ne. Ba menene ba? Ba jinin nifasi ba ne. Wannan jinin shi ake cewa damu fasadin, damu fasad. Shi wannan bai da bambanci da wani ya naushe ta hanci jini ya zo mata hanci. Zai hana sallah? Ba zai hana sallah ba. Shi wannan jini ne na ciwo, sai a samu likitoci a ci gaba da jinya. Amma sallah ba za a aje ba, za ta ci gaba da me? Za ta ci gaba da sallah. Ina fata an fahimci wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah rama na san muna cikin suratul Ma'ida. Na'am, gano mana inda muka kwana.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Na'am. Mun ji wannan.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ridda a cikin ku gabarin addinin shi, ya ridda ya bar addinin shi, to bai cuci Allah da komai ba. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wasu irin mutane. Wasu irin mutane ne waɗannan? Farko yuhibbuhum, Shi Allah da kansa yana son su. Babban magana. Shi Allah da kansa yana son su. Wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah. Allah yana son su, suna son Allah. Bayan wannan, azillatin alal mu'minin, masu kankan da kai ne ga mu'minai yan uwansu, masu nuna sanyin hali da sanyin zuciya da tawali'u da tausayi gawa ga mu'minai yan uwansu. A izzatin alal kafirin, amma masu nuna izza ne ga kafirai. Masu nuna izza ne ga kafirai shine azillatin alal mu'minin, a izzatin alal kafirin. Allah ya ce har yanzu yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi cikin hanyar Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi, inji Allah. Allah ya ce ka shigo cikin wayannan mutane, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah, Allah yana ba da ita gawa ga wanda ya so. In ba falala Allah ba, ya zaka cika wayannan sifofin? Sai Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwar falala ne kuma sannan Allah masani ne. Wannan aya ta yi magana akan ridda. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi. Kenan waye ke yi ridda? Musulmi ne ke yi ridda. Mai imani ne yake mai ridda. Kafiri baya ridda. Kafiri dama shi kafiri ne to. Eh? Ta ina zai ridda? Ba bukatun ya ridda. An gane wannan? Gawa ce aka karya mata kafa, an bata lokaci. Dama gawa ce sai aka balle mata kafa. To haka kafiri baya ridda. Ar-riddatu kufrul muslim. Abinda ake cewa ridda shine musulmi ya kafirce. Da yana musulmi amma yanzu yayi decamping, ya bar addinin musulunci sanadiyar kalma da ya faɗa ko sanadiyar aiki da ya aikata. An gane wannan ya ku yawa? Saboda ana yawan zargin mu a ce yan izala suna kafirta musulmi. Suna me? Kafirta musulmi. Ya za a yi ka kafirta musulmi? Mutum yana la ilaha illallah ka ce mashi kafiri. Mutum yana sallah ka ce masa me? Ka ce masa kafiri. A'a, ban gane ba. Ai dama mai cewa la ilaha illallah ne ke yin ridda. Mai yin sallah ne dama yake me? Yake ridda ta hanyar kalmar da ya faɗa ko aikin da ya aikata. Kenan abin da ya kamata a zo a yi a duba shine abin da muka ce wanda ya aikata shi nan ya zama kafiri ko ya yi ridda. Shin da gaske ne Allah ne ya ce wanda ya aikata aikin ya kafirta? Ko wanda ya faɗi maganar da muka ce kafirci ce, da gaske ne Allah ya faɗa a Ƙur'ani ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce? In Allah ne ya faɗa ko Annabi ne ya faɗa, ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Idan son zuciya muka yi, abinda muka faɗan ba a Ƙur'ani muka gani ba, ba a hadisi muka gani ba, kuskuren fahimta muka yi ko son zuciya, nan kuma sai a gyara mana. Nan kuma sai a yi me? Sai a gyara mana a ce to kaza da kuka faɗa ba haka yake ba. Ayan nan da kuka ja babu ita ma a Ƙur'ani, ko akwai ta a Ƙur'ani amma ba daidai kuka fassara ba. Hadisi nan da kuka ja kuka ce a Buhari, babu shi a Buhari, ko kuma akwai shi a Sahihul Bukhari amma ba daidai kuka fassara ba. Sai a yi me? Sai a gyara mana. Amma kada a rinka surutu ana cewa an kafurta musulmi, an kafurta mai sallah. Ƙur'ani ne ya ce mai imanin yana iya zama kafiri sanadiyar magana ko aiki. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi. A wata ƙira'ar man yartadid minkum an dinihi. A wata ayar Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi fayamut.
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
To kai su kai ka dawo.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu akbar. Wannan ayar daga ina muka samu ta? Karo musu wata innal ladzina irtaddu ala adbarihim.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا. Haka yake ko?
A ba haka yake ba.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى.
Yawwa.
من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Yayi gangara. Full stop. Ko baka jin larabci ne ka ji kalmar ridda a cikin wayannan ayoyi? Ko baka jin larabci ka ji an ambaci ridda. Wa ke ridda? Musulmi ke ridda. Saboda haka idan musulmi ya faɗi kalmar da ridda ce ko ya aikata aikin da ridda ne, ba taimakon shi kuka yi ba dan kun yi shiru kuka ce mai ba matsala, har yanzu yana na musulmi. Taimakon sa kuka yi? Domin a duniya ake gyarawa. Ƙara ku gaya masa wannan kalmar ko wannan aikin ridda ne, saboda haka ya yi ƙoƙari ya gyara tun daga ina? Tun daga nan duniya ya samu daman gyarawa. Ina fata an gane wannan. In ba haka ba sai kiyama ta tsaya, an ce kafirai ku tashi zuwa jahannama, shi ya ci gaba da zama, ya ɗauka baya ciki, ya ci gaba da me zama, har wani mala'ika zai ce kai ya kake zaune ba ka tashi ba? Ya ce to ai mu kada ku gaya mashi tun daga nan ya san matsayin shi. Amma Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Masu zargin mu cewa muna kafirta mai cewa la ilaha illallah, muna kafirta mai sallah, kawai iya kalmar da za a faɗa kenan. Sai Allah ya turo wata jarabawa domin al'ummar Najeriya su gane gaskiyar magana. Sai aka samu wani mutum a Kano. Wani mutum a ina? A Kano. A ranar suna yin maulidin shehinsu, maulidin wani waliyi nasu.
Alaga wata malam ga musulunta.
Yana jin Hausa? Do you understand Hausa language? You only understand English language. You want to convert or revert to Islam? Okay, I will mention a statement which I would like you to repeat after me. Say, La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. By this simple statement, now you are completely converted to Islam. What is meant by La ilaha illallah? There is no God, there is no deity worthy of worshiping. There is no God who is deserved to be worshipped except Allah subhanahu wa ta'ala. He is the one who created you. He is the one who is feeding you. He is the one who is giving you health, wealth, and everything. So you are not expected to worship anybody, any entity, whether on the earth or in the heaven, apart from Allah subhanahu wa ta'ala. This is the simple meaning of La ilaha illallah. When you say Muhammadur Rasulullah, it means you testify that Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam is a messenger of Allah, sent by Allah subhanahu wa ta'ala to all humankind in order to guide them to the straight path. That is why when you say Muhammadur Rasulullah, you are not expected to do anything or to undo, to act or to unact, to say or not to say, to utter or not to utter, unless according to what the Holy Prophet has stipulated in his authentic hadith, except according to the indication of Islam, except in total conformity with what Allah subhanahu wa ta'ala has revealed in the Holy Quran, enshrined in the Holy Quran, and properly explained by the Holy Prophet in his authentic hadith. That is the meaning of La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Do you accept it? Now you are a Muslim. What is your name before conversion to Islam? Your name is Frank. Do you like any Muslim's name? Which name do you like? Abdul. Which Abdul? Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul. Which Abdul?
Anyone.
Anyone? Do you like Abdullah? From now on, you are Abdullah. This is a very, very special name because it is one of the name of a son of the Holy Prophet. The Holy Prophet named Abdullah after his son. So it's a very, very special name. I pray Allah subhanahu wa ta'ala to increase you in wisdom, to increase you in faith, to increase you in iman, and may your conversion to Islam become a mercy upon you and a mercy upon your fellow Muslim believers. Now you are our Muslim brother. Those that they brought you here, they will tell you how to take bath, they will show you how to perform ablution, and from now on you are not expected to eat anything till when the Maghrib prayer, where all other Muslims will break their fast. So that is the time that will take food or you take water. From now, you are one of the millions or billions of Muslim brothers in the world. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you, Islam. So kuna yi ɗaukar shi a je a ci gaba da nuna masa abubuwan da ya kamata a halin yanzu. Yanzu ya zama Brother Abdallah. Muna addu'a Allah ya sa wa musulunci shi albarka. Na'am. Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi. To sai ga wani a irin wannan taro da ya bushi iska, sai ya ce su ba su san kowa ba sai wannan waliyin nasu. Sai ya ƙara wucewa gaba, sai ya ce da a ce Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo ya ce musu kada su bi wannan waliyin, ya ce a shirye suke su taka wuyan Muhammadu su wuce. Na san ba ni kadai na ji wannan kasa ɗin ba. Kes ɗin a Kano ya girma har ya kai kotu ko? Wani hukunci kotu ta zartar? Ta ce wanda ya faɗi wannan magana ya yi ridda, menene hukuncinsa? Hukuncinsa hukuncin kisa. In ji wa? Mutumin nan bai cewa la ilaha illallah? Ba kwa samu. Yana sallah ko bai sallah? To abin mamaki, wanda ya fi kowa sukar mu da cewa muna kafirta masu la ilaha illallah, sai aka zo aka yi hira da shi, me za ka ce kan wancan mutumin da ya faɗi wannan magana? Sai ya ce wancan mutumin da ya faɗi wannan magana ya yi ɓanɓarma wacce ta kai shi ga yin ridda, ya kafirta, ba musulmi yake ba, kuma su daga yanzu ba su yadda cikinsu yake ba. Akramakallah, ashe duk tsawon lokacin nan yanzu ne karatunka ya iso? Yanzu ne karatunka ya kawo cewa mai cewa la ilaha illallah yana iya kafirta? Da karatunka bai iso wurin ba ne, sai yanzu karatunka ya iso. Yanzu ne karatunka ya iso, ashe ana iya kafirta mai sallah. Mutum yana iya yin zama gashi yana yin sallah, amma ya aiki ko ya faɗi kalma ya zama kafiri. Duk tsawon shekarun nan karatunka bai iso nan ba ne, sai yau karatun ya iso? Ko kuma duk tsawon lokacin nan ka san karatun, amma cin amanar ilimi ne yasa ka murƙushe karatun, ka ɓoye, ka ƙi ka gaya musu gaskiya, sai yanzu da aka yanka ta tashi sannan gaskiya ta yalinta? Wannan tambaya ce da ya kamata a ansa. Kenan ya tabbata abin da ake cewa ridda, musulunci la ilaha illallah kamar alwala ce, tana karewa ko ba ta karewa? Mutum ya yi alwala ba ta bushe ba, sai ya fitar da iska ko ya je fitsari, ya labarin alwalarsa? To ai ko bushewa ba ta yi ba, gata nan. An gane wannan? Saboda haka ya ku bayin Allah, duk abin da zai iya kai mutum gabarin addinin musulunci, kar ku yarda da shi. Darasi na biyu, wannan ayar ta nuna Alƙur'ani Allah ne ya saukar da shi. Domin Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka imani, man yartadda minkum an dinihi, wanda ya ridda cikin ku daga addininsa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wasu mutane. Haza ikhbarun bil ghaib, wannan labari ne na gaibi Alqur'ani mai girma ke bayarwa. Labari ne na me? Labari ne na gaibi cewa nan gaba akwai waɗanda za su yi me? Su yi ridda su bar addininsu. Idan suka yi ridda kuma, Allah zai zo da wasu mutane masoyan Allah, yana son su, suna son shi, kuma Suna nuna tausayi ga muminai, suna nuna izza ga kafirai, sannan suna yin jihadi, ba sa tsoron zargin mai zargi. Allah zai zo da irin waɗannan mutanen. Ai abun bai faru ba sai a bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a yaushe Allah ya saukar da ayar? Allah ya saukar da ita a rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana ba Annabi labarin abin da zai faru nan gaba, za a samu inda suka yi ridda. Na'am, an fara samun waɗanda suka fara ridda tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An samu ƙabilun da suka yi ridda a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu ƙabilu guda uku da suka yi ridda. Ƙabilu guda nawa? Guda uku da suka yi ridda. A rayuwar zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu an samu ƙabilai, wato ƙabilu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar aka bashi khalifanci. An samu ƙabilu da suka kai ƙabila ƙabila har guda bakwai waɗanda suka yi ridda daga addinin musulunci. Zamanin Sayyidina Umar an samu wanda ya yi ridda, amma ba ƙabila tasa ce ta bi shi gaba ɗaya ba, ‘yan kaɗan dai abin da ba za a rasa ba. Ina fata an fahimci wannan. Daga cikin ƙabilun da suka yi ridda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ‘yan ƙabilar Banu Mudlij. ‘Yan ƙabilar Banu Mudlij su wane ne ‘yan ƙabilar Banu Mudlij? Su ne mutanen Al-Aswadul Unsi, wani gingime mai boka ne tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana yi wa mutanensa abubuwan ban mamaki, yana ruɗarsu. Ƙarshe ya ce musu shi annabi ne. Da ya ce shi annabi ne, kuma aka samu 'yan ƙabilarsa suka bi shi. Ya yi ƙarfi sosai a ƙasar Yaman saboda yawan waɗanda suka bi shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana raye ya rubuta wa Mu'azu ibn Jabal da jagororin musulmi da suke Yaman, domin duk wuraren da wannan mutum ya kama ya kori duk ma'aikatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke wurin. Amma dai ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya yi maganin shi, ya halaka ta hannun wani da ake cewa Feruz. Ta hanyar sani Allah maɗaukin sarki ya halakar da shi. Musulmai sun yi murna da ya halaka, da aka kashe shi, saboda irin ta'addanci iri daban-daban da ya rinka yi wa addinin musulunci. Daga nan ƙaryar annabtaka ta ƙare. Bayan shi an samu 'yan ƙabilar Banu Hanifa, 'yan ƙabilar Banu Hanifata. Su wane ne 'yan ƙabilar Banu Hanifata? Su ne mutanen Musailamatul Kazzab, inda aka samu wani gwarzansu da ake cewa Musailama. Ƙwararre ne a harshen Larabci da rubuta waƙoƙi da saja'i, sannan bokanci ma duk yana taɓawa. Tun annabi yana da rai shi ma ya fito ya ce annabin Allah ne, ya ce shi ma menene? Annabi ne. Rashin kunyarsa shi ta kai ga har ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Officially yana sanar da annabi cewa fa ga wani sabon annabi an turo, yanzu su biyu ne annabawan. Saboda rashin kunya officially ya rubuta masa, ya rubuta min Musailamata rasulillah ila Muhammadin rasulullah, assalamu alaika fa inni ushiduka bi anni ushriktu fil amr, lana nisful ard wa li quraishin nisful ard, walakinna quraishan qaumun la ya'dilun. Yace wasiƙa daga Musailamatu annabin Allah zuwa ga Muhammadu annabin Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Makasudin rubuta maka wannan wasiƙa shine in sanar da kai officially cewa harkar nan ta annabtaka fa ni ma an shigo da ni ciki, yanzu mu biyu ne. Saboda haka rabin ƙasa namu ne, ni zan zama annabi a wannan area, kai kuma rabi na Ƙuraishawa ne can inda kai kuma kai ne annabinsu. Ya ce duk da na san cewa Ƙuraishawa ba su da adalci, suna iya cewa ba su gamsu da wannan rabo da aka yi ba, Amma dai ina sanar da kai officially ka san halin da ake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa reply, sai ya rubuta masa min Muhammadin Rasulillah ila Musailamatal Kazzab, assalamu ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fa innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Full stop. Yace daga Muhammadu manzon Allah zuwa Musailama gingime mai makareci, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Ƙasa ta Allah ce, ba ni da kai za mu raba ba, kuma yana gadar da ita ga wanda ya so. Amma ina tabbatar maka mai takawa kaɗai ke gamawa da duniya lafiya. Ku jo ta gajeren ansa cike da hikima, ba fushi ba fusata, ga nasiha ga tsagwaron faɗin gaskiya. Duk da haka Musailama bai daina wannan da'awar tashi ba, har ma ya fara rubuta Qur'anin shi. Har ya fara me? Rubuta Qur'anin shi. Sai dan kalli wata sura a Qur'ani sai dan kwaikwaya. Ya ga suratul Fil, shi ma sai rubuta Alfil wa ma adraka mal fil lahu zanabun qasir wa qurdumun dawil wa ajnihatani ka'annahuma mirwahatan. Kaji soki burutsu, wai sura ce, wai alfilu giwa, malfil menene giwa? Wa ma adraka malfil, me ya sanar da kai abin da ake cewa giwa? Ka santa? In baka santa ba, lahu zanabun qasir, ita giwa bindin ta dan gajere ne. Wa qurdumun dawil, amma hancin ta dogo ne. Wai wa aji da hatani, tana da fangara fangaren kunnuwa guda biyu, ka annahuma mirwatan, kai ka ɗauka kowanne wato mafifici ne ko faifai ne. To yanzu me ka karu da shi? Me aka koya maka nan? To haka dai ta rutsunsa ya ta soki burutsunsa. Amma da yake Allah ya masa tsawon kwana ya bar shi har rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan mutuwar Annabi, sabbin shiga musulunci da masu raunin imani da wasu sakarkaru duk sai suka bi shi. Sai ya ƙara me? Sai ya ƙara ƙarfi, ya ƙara yawa. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ya ce to za mu yaƙe ka, ba za mu barka ba. Ya fara tura masa runduna ƙarƙashin Ikrama ibn Abi Jahali. Ya ce amma Musailama da mutanensa suna da yawa, in ka je ka jira kar ka auka musu, sai mun ƙara turo maka wata rundunar da za ta zo ta me ta ƙara ƙarfafa ka, sannan ku haɗu ku fara yaƙin. Ikrama ibn Abi Jahal ya je, da ya hangi Musailama da rundunarsa sai gagara daurewa, ya ga bai iya rayuwa ga mai cewa annabin Allah ne bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yasa ya je ya auka musu, aka kara rundunar Musailama ta samu nasara. Ya ce to wannan ita ce Badar ɗina kenan. Masu raunin imani da sakarkaru suka ce kai mutumin na annabin Allah ne da gaske, sai suka ƙara mishi. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin biyayya ga shugabanci. Sai da Abubakar sai sake tura wata rundunar ƙarƙashin Khalid ibn Walid Saifullahi al-Maslul. Da aka je aka shata daga, sai Khalid ya ce yana ba da shawara, tunda Musailama annabin Allah ne ya sauko, shi a matsayinsa na kwamanda shi ma ya sauko, su biyu su fara karawa. Musailama ya yi shiru. Idan ya ce ba zai fito ba, imanin jama'a sai zai girgiza. Idan ya fito kuma na iya samun matsala. To ƙarshe dai kukan kura ya daure ya fito. Da aka fara ya ga harkar ba ta yi ba ce, sai ce Allah ya ba shi umarnin ya fita da gudu. To ƙarshe dai suka rintima. Akwai wata gona da yake da ita, ana ce mata, yana sa mata suna Hadikatur Rahman, gonar Allah.
To can dai aka shiga dai aka kukkulla ƙofa, aka zo ta katanga, suna ta harbin musulmai, ga musulmai sun kewaye sun ce su ko babu inda za su ci, sai sun ga abin da ya ture buzu naɗe. An kashe musulmai da yawa a daidai wannan lokaci. Ana cikin wannan sai ga ɗaya daga cikin sojojin addinin musulunci, Allahu akbar, da ya zo ya samu Khalid ibn Walid, ya ce yana so a samu garkuwa irin wacce an harbo kibiya ake tarewa, a ɗora shi akan garkuwar, a ɗaga a jikin katangar daidai inda hannayen mutane za su ƙare don ba za su iya kaiwa ƙarshen katangar ba. A samu masu, kowane mashi a juya kan mashin ƙasa, a sa dunduniyar mashin, an gane ba wajen tsinin ba, sai a tallaba garkuwar. Za a iya ƙara ɗaga ta sama ko ba za a iya ƙara ɗagawa ba? A kai bakin katangar, shi ya yi ƙunar baƙin wake zai faɗa cikin wannan gona, zai buɗe gyaɗe. Gyaɗin fa cike yake da kafirai da makamai. Wasu na cewa ai wannan halaka ce, kwamanda ya ce ku jefa shi, ya riga ya ba Allah rayuwarsa. Haka kuma aka ɗauke shi aka jefa, yana dirka suka wuce a kan shi, ana kawo sara yana karewa yana ja da baya, da haka har ya isa bakin gate ya sare kan masu gadin ƙofar kuma ya buɗe gate musulmai suka shiga. Kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su banda musuluncin ba wata rayuwa da suke da ita. Su suna rayuwa ne dan su musulunci. Iya amfanin rayuwa a wajen su su yi wa Islam hidima, iya amfanin rayuwa ce a wajen su. Allah ka kara wa'annan sahabbai daraja. To daga nan aka shiga aka ci gaba da karawa. Wani abin da zai ba ku mamaki, Wahashi wanda ya kashe Hamza radiyallahu anhu a yaƙin Uhud, ya zo wajen yaƙin amma ba kowa ya zo nema ba, ya zo neman wannan kafiri ne. Wannan mashin nasa da ya kashe Hamza da shi ya zo. Kun san bayan ya kashe Hamza annabi ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Ya ba da umarni duk inda aka ga Wahashi a sare kansa, duk inda aka gan shi wahashiyarsa inda zai sa kanshi. Da ƙarshe ya zo ya kamun kafa cewa yana so a kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka lulluɓe kanshi kamar shiga bultu, ba san wane ne ba. Har aka zo da shi gaban wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya zauna gaban annabi kamar za a kawo amarya. Yana zaunawa sai kalmar shahada da ƙarfi, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ya cire mayafin. Ana dubawa sai ga Wahashi a zaune kuma ya yi kalmar shahada. To ya za a yi? Wasu suka zaburo takobi, annabi ya ce ku dakata, ai ya yi kalmar shahada shi kenan ya sha, ba da ma ku kashe shi, ba da. A lokacin ya ce gaya mun ya kai ka kashe Hamza. A lokacin ya ba annabi labari daga farko har ƙarshe duk yadda aka da yadda aka mara alƙawarin za a yanta shi, gashi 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 gashi. Annabi ya yi kuka a ranar kamar ranar aka kashe Hamza. Annabi ya ce tashi ka tafi, na yafe maka, amma kar in ƙara ganin ka daga yau, domin duk sanda na ganka zaka tuna min da Hamza, amma na yafe maka. Yakan zo majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma sai zauna ta baya. Idan annabi yana zaune nan yana jawabi, shi sai zauna ina? Sai ya zauna baya. Da ya ji annabi ya zo ƙarshen jawabinsa sai ya tashi ya bar wurin, yadda annabi in ya gama ya wayo ba zai gan shi ba. To yanzu gashi ya ɗauko wannan mashin ya taho da ita, ya ce na zo ne domin ina neman kafara wajen Ubangiji ga wancan laifi da na aikata. Kuma a cikin maganganun da malaman tarihi suka yi, shi ne ya jefi Musailama da wannan mashi nashi, ya kuma samu Musailama. Musailama ya faɗi ya mutu a wurin. Annabtaka ƙarya ta ƙare daga wannan ranar. Da ya zo ya zare mashin ya ce qataltu khairan nasi fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam wal yawm qataltu sharran nas. Ya ce zamanin annabi na kashe mafi alherin mutane shine Hamza. Ya ce amma yau ina yi wa Allah godiya na samu kafara, yau kuma na kashe mafi sharrin mutane shine Musailama. Daga nan annabtaka ƙarya ta yi me? Ta ƙare.
Masu rabon su dawo zuwa ga gaskiya suka sake dawo zuwa gaskiya. To daga su kabila ta uku da ta yi ridda tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne 'yan kabilar Banu Asad. Banu Asad. Su wane ne 'yan kabilar Banu Asad? Suna da wani gwarzo wanda ake cewa Tulaiha ibn Khuwailid. Shi wannan Tulaiha ibn Khuwailid shi ma yayi da'awar annabtaka. Yayi da'awar annabtaka tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya kwashi 'yan kabilarsa. Shi ma sai a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, Sayyidina Abubakar ya tura Khalid ibn Walid wanda ya yaƙi Musailama, shi aka sake turawa ya yaƙi Tulaiha. Aka kara, ba a samu daman kashe Tulaiha ba, amma an kashe magoya bayansa da yawa, suka tarwatse suka watse. Shi ma ya shirga da gudu, aka neme shi aka rasa. Amma kusa abin da ya faru daga baya sai ya sake musulunta, ya kuma inganta musulunci shi, ko malaman tarihi sun ce ya mutu kan tsantsar addinin musulunci. Shi wannan ta masa kyau ko bata masa kyau ba? Waɗannan su ne ƙabilu da aka samu sun yi ridda a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, an samu ƙabilu har sun kai guda bakwai waɗanda suka yi ridda a wannan lokaci. Akwai ɓangaren 'yan ƙabilar Banu Tamim, ba gaba ɗayansu ba, amma wani ɓangare na 'yan ƙabilar Banu Tamim sun yi ridda. Ya aka suka yi ridda? Su kuma sun bi wata bokanya ce, wata bokanya ana ce mata Saja, wata hatsabibiyar mata ce. Akwai maganganu da yawa kanta a cikin tarihi. Ta fito ta ce ita ma annabi ya ce Allah ya kota, kuma ta kwashi jama'a. Daga nan za ka da mutane, wato duk sakarcin da ka zo da su sai ka samu wanda za ka ɗiba. Aka ce ya za a yi ki ce Allah ya aiko ki, ke annabi ya ce, alhalin Ƙur'ani mai girma ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Allah ya ce walakin rasulullahi wa kataman nabiyyin. An gama ko ba gama ba? Suka ce ga hadisi annabi ya ce la nabiyya ba'di, ba annabi da zai zo bayana. Ta ce to ai ba ku banci hadisin ba ne, ai cewa la nabiyya ba'di ba cewa la nabiyya ta ba'di ba. Kun gane karatu? Walakin rasulullahi wa kataman nabiyyin aka ce, ba wa kataman nabiyyat ba. Annabi cewa ba annabi bayana, ba annabiya ba. Ani ba annabi bace, ni ba annabiya ce. Ajo ta shiga taka ko. Daga baya Musailama ya lallaba ya aure ta. Musailama ya me? Ya zama annabin ƙarya ango, annabiyar ƙarya amarya. Bayan an kashe Musailama an tarwatsa su. Magana mai ƙarfi da malaman tarihi suka yi, ita ma Sajah daga baya ta musulunta. Daga baya ta me? Ta musulunta kuma ta mutu kan addinin musulunci. Amma dai ta kwasa ko bata kwasa ba? Ta dai kwashe su ta halakar da su a wancan lokaci. Kabila ta biyu su ne 'yan kabilar Banu Zafra. 'Yan kabilar Banu Zafra su ne mutanen Uyaina ibn Hisin. In ba ku manta ba, a Ahzab wannan kabilar tana daga cikin kabilar da suka zo. To an samu ridda a wannan kabilar bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan sai 'yan kabilar Gadafan, Banu Gadafan, su ma bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kabilar na daga cikin kabilun da suka yi ridda. Daga nan sai 'yan kabilar Banu Sulaim, su ma an samu ridda a cikinsu mai yawa bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai 'yan kabilar Banu Kinda, su ma an samu ridda da yawa a cikinsu bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai 'yan kabilar Banu Yarbo, su ma an samu waɗanda suka yi ridda da yawa bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kabila ta bakwai su ne 'yan kabilar Banu Bakar ibn Wa'il, su ma an samu waɗanda suka yi ridda da yawa a cikinsu.
Wayannan kabilun guda bakwai su ne kabilu da suka yi ridda bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu suka ce sun bar musuluncin gaba ɗaya, wasu suka ce sun yadda za su yi musuluncin amma ba za su ba da zakka ba. Sai na Abubakar ya ce sai ya yaƙe su gaba ɗaya. Aka ba shawara, aka ce wayanda sun yadda za su yi musuluncin, zakka ce kadai ba za su bayar ba, ka ƙyale su mu ji da sauran. Sai na Abubakar ya ce wallahi ba zan ƙyale ba, law qatilanna man farraqa baina salati wa zakka, duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na yaƙe shi. Yace law mana'uni iqalan, da za su hana ni da baibayi wanda sun kasance suna ba da shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce laqataltu, ya ce wallahi sai na yaƙe su na karɓo shi. Haka ya zara takobi. Mafi yawan waɗanda suka ruba masa baya akwai mutanen Yaman da Ash'ariyawa da mutanen Makka da Madina. Haka suka rufa wa Sayyidina Abubakar baya, aka rinka yaƙi, aka rinka ɗauki ba daɗi. Sayyidina Abubakar sai da ya sake ɗinke duniyar musulmai gaba ɗaya, ya dawo da su kan addinin musulunci. Shi yasa duk musulman duniya sun yadda ayar tana magana akan Sayyidina Abubakar ne da wayannan mutanen da suka zo daga baya suka rufa masa baya. Da Allah ya ce man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Wannan Sayyidina Abubakar ne da wayannan bayin Allah da suka rufa masa baya, su ne suka yi wannan aiki. Yana daga cikin darajar Sayyidina Abubakar a cikin addinin musulunci. Shi yasa dan Shi'a mahaukaci ne da yake zagin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Bayan Annabi duk duniya ba mai alkhairin Sayyidina Abubakar, babu shi duk duniya, ba mai alkhairin wa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shi yasa muke addu'a, ya Allah, duk wanda ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar, surukan Annabi, abokan Annabi, da Hafsa da Aisha, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, duk wanda ya zage su, ya Allah, muna addu'a ka ƙara haɗa shi da As-Sayyid Ayatullahi Burtai. Waɗannan ƙabilu guda bakwai su suka rida a zamanin wa? A zamanin Sayyidina Abubakar. Guda uku suka rida a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zamanin Sayyidina Umar an samu ridda cikin 'yan ƙabilar Banu Gassan. Cikin 'yan ƙabilar Banu Gassan, abin da ya faru, akwai wani sarki cikin ƙabilar da ake ce masa Galabatu Ibnu Aiham. Wannan sarki sai ya taho Madina, ya samu Sayyidina Umar, ya ce yana so ya musulunta. Sayyidina Umar ya yi murna, ya ba shi kalmar shahada. Bayan ya yi kalmar shahada, Sayyidina Umar ya girmama shi, ya karrama shi, domin babban mutum ne cikin addinin musulunci. Musulunci kullum yana ba masu daraja darajarsu. Sai ya ce Sayyidina Umar to yana so zai wuce Makka ya je ya umra. Sayyidina Umar ya ce yana da kyau. Aka koya masa yadda ake umra ta addinin musulunci. Daga nan ya wuce ina? Makka. To bayan ya isa Makka ya je yana dawafi, sai wani talaka wani sai ya taka mashi izar ɗin shi, wannan harami da ake ɗaurawa, gyautu da ake ɗaurawa a yafa ɗaya. To sai wani talaka ya taka mashi. To shi yana jin sarauta irin tasu ta garinsu, shi ba sarki ne, ya ma talaka zai matso kusa da shi balle har ya taka mai riga, idan ka ɗauki gyautansa a matsayin riga. Juyo nan da zai a fasace, da ya dunkula hannu sai ya dubi wannan abin nan talakan, sai dankara masa naushi, sai da ya fasa masa hanci, jini ya rinka zuba. Shi ko wannan talaka ya kawo ƙara wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce a zo da mai martaba. Aka zo da shi. Ya za a yi? Sai na Umar ya ce ƙa'ida ɗayan biyu, immal af wa immal qisas. Ko dai talakan nan ya ce ya yafe maka, ko kuma a rama mashi. Ya kalli Umar ya ce don nama da talaka in nemi yafiya wajen talaka? Ce ƙwarai, ko ka roƙe shi ya yafe maka. Mu shari'a musulunci da babba da ƙarami a gaban shari'a daidai suke.
Ba hukumar jahiliya ba ne da ake hukunta ƙarami a barwa a bar babba. Ko dai ka roƙe shi ya yafe maka, in bisa ganin damar shi ya ce ya yafe, haƙƙinsa ne, matsala ta ƙare. Idan ba haka ba to dole sai kisasi. Sai ce to ina roƙo a bani zuwa gobe in yi tunani, a jinkirta min zuwa gobe. Sai na ce ba matsala, an jinkirta maka. Kusan me ya faru? Cikin dare sai ya fito ya hau doki, da ya danna da gudu da tsakar dare kamin gari ya waye ya yi nisa, sai ya koma Yaman. Da ya je ride ce ya fasa musuluncin gaba ɗaya. Musuluncin da saboda na naushi talaka ce har talaka yana da haƙƙi, wannan ba addinin mu ne da manya-manya ba. To wannan ɗan ƙabilar Gassan da ya ridda bai dawo addinin musulunci ba har mutuwar shi. Amma sau da dama an ruwaito cewa sau da dama in ya zauna shi kaɗai ya shiru sai ce oh, yanzu saboda tsoron naushi guda ɗaya na yarda daga addinin nan, hali addinin nan na san addinin gaskiya ne, da na tsaya an naushen ma da yanzu na warke. Sai ce na yi asara. Amma ko bai dawo musuluncin ba har ya mutu, har ya me? Har ya mutu, ya mutu akan kafirci. To waɗannan su ne waɗanda ƙabilun da aka samu sun yi ridda bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Qur'ani ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da mutane yuhibbuhum, wayanda Allah yana son su. Wannan daraja ce babba, ita ce daraja ta kololuwa da ɗan adam ke samu. Amma malamai sun ce abin da ya fi ba ɗan adam samun wannan daraja cikin sauƙi shine soyayya dan Allah. Soyayya dan Allah. In so ka ba dan komai ba sai saboda kai mutumin Allah ne, kana son Allah. Ka so ni ba dan komai ba sai saboda iya sanin ka cewa ina son Allah. Soyayya dan Allah ita ce tafi komi bai wa ɗan adam samun soyayyar Allah. Ya za ka gane wannan hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Manzan Allah ya ce zara rajulun akhan lahu fi qaryatin fa arsada Allah ta'ala ala madarajatihi malakan falamma ata alaihi qala aina turidu qala uridu hadhihi al-azuru akhan li fi hadhihi al-qarya qala fahal lahu indaka min ni'matin tarubbuha qala la ghayra anni ahbabtuhu fillah qala fa inni rasulullahi ilayka bi anna Allaha ahabbaka kama ahbabtahu fi. Manzon Allah ya ce wani mutum ya tashi zai je wani ƙauye, zai je wani gari. Kan hanya sai Allah ya aje wani mala'ika. Yana zuwa mala'ikan ya tare shi a siffar mutum. Ya ce aina turid, ina zaka je? Ya ce azuru akan lifi hazil qarya. Ya ce wani dan uwana zan kai wa ziyara a wannan kalkaryar. Sai ya ce masa fa hallaka indahu min ni'matin tarubuha, gaisuwa ce kawai zaka je ko gaisuwa da roƙon iri? Bahaushe ya ce gaisuwa da roƙon iri. Ya ce la ghaira anni ahbabtuhu fillah, ba abin da zai kai ni wajen shi, ba komi nike nema ba, ba wata duniya ya taba bani a baya saboda ita nake so in masa ramuwar gayya ba, dalilin kawai ina son shi saboda Allah. Sai mala'ika ya ce kai murna, ni ba mutum ba ne, mala'ika ne, dan aikan Allah ne. Allah ya turo ni in gaya maka cewa kamar yadda ka so wancan mutumin saboda Allah, kai kuma Allah yana ƙaunar ka. Malamai suka ce Allah ya ce yana son ka yafi daɗi fiye da ce ya baka aljanna, saboda aljanna abu ɗaya ne cikin abubuwa da yawa da Allah ke baiwa masoyansa. Allah ka gafarta mana. Ba abin da ke sa a samu soyayyar Allah da gaggawa kamar me? Kamar yin ƙauna dan Allah. Malaminka me yasa kake son shi? Matarka me yasa kake son ta? Dan tana son Allah. Da za ta rabu da Allah za ka yi rabuwa da ita. Me yasa kake son malaminka? Dan yana son Allah. Da zai kauce wa gaskiya za ka yi rabuwa da shi. Dan siyasar ka me yasa kake ƙaunar shi? Me yasa kake son shi? Kana son shi dan wata duniya da zai baka, ko kake hararowa zaka samu, ko tsakaninka da Allah kana son shi ne dan Allah, ka gane masoyin Allah ne, shi yasa kake ƙaunar shi.
Idan kana ƙaunar shi dan Allah ne, dan ka gane yana son Allah, dan kyakkyawar alaƙarsa da Ubangiji, to ka canki mai cin. Amma idan kana son shi ne saboda ɗan arewa ne, ko kana son shi ne saboda jam'iyyar ku ɗaya, ko kana son shi ne saboda zan zubar da ruwa in taka danshi, ko kana son shi ne saboda kai asara. An gane wannan? Sai aka ce wa yuhibbuna, su ma suna son Allah. Siffa ce mai kyau a musulunci ya zama kana son Allah. Siffa ce ta masu imani. Allah ya ce wa minan nasi man yattakizu min dunillahi andadan.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله.
Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, tsananin soyayya su gawa take? Ga Allah madaukin sarki take. Sun fi ƙaunar Allah fiye da yadda masu bautar wani Allah ke ƙaunar wani Allah da suke bautawa. Shine yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sai aka ce azillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirina, suna masu izza ga kafirai amma masu tawali'u ga masu imani. Wannan ma siffan masu imani ne, domin Allah ya ce Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In duk duniya ma ta ce ƙarya ne, aikin banza ta yi. Allah da kansa ya ce Muhammadun Rasulullah. Shi yasa an kace Muhammadun Rasulullah kanka ka amfana. Shi an kai kololuwa mai abun gaba ɗaya, Allah da kanshi ya ce Muhammadun Rasulullah. Waye saura? Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da annabi su wane ne? Sahabbai ko? Sai Allah ya ce ga siffarsu, ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanani ne ga kafirai amma ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Yau mu kuma sai ya zama the opposite is the case. Eh? Sai ya zama ruhama'u 'alal kuffari ashidda'u bainahum. Bai faruwa? Yana faruwa. Ka samu mutum gaba sa ta kare kan musulmi, amma kuma sai ka same shi da wani kadangare ana tafawa, ana dariya, ba matsala. Amma ya haɗu da mai imani mai la ilaha illallah, ya haɗa fuska, ya sha mur, ya yi abusan kam da rira. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Shi yasa Allah ce azillatin alal mu'minina ay izzatin alal kafirin. Sai Allah ya ce yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi cikin hanyar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Ba ka zama cikakken musulmi sai ya zama la takhafu fillahi lawmata la'im. In dai Allah ya ce ya yarda da abu, to kowa ma ya rage nashi. In dai an ce abu sunna ne, to kai a shirye kake ka aikata. Eh, dan adawa ya rage me? Ya rage nashi. Kai sai ka yi biyayya da wannan sunna. Shine ko sunna ko kafar katako, ko sunna ko kafar katako, ko sunna. Wannan ka zama ahalus sunna cikakke kenan. Ba iya raba ka da sunna. Duk inda sunna ta kewaya, tare da kai za a kewaya. Allah ka ba mu ikon yi wa sunna irin wannan riko na kankamu. Amma gaskiyar magana ba kowa ke iya samun wannan ba, sai wanda Allah ya zaba. Shi yasa Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya ga daman ba da ita. Sai Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwar falala ne kuma Allah masani ne. Allah ka sa muna cikin wanda za su yi cikin wannan yalwar falala taka. Bayan Allah da ke kawo gudunmuwa ta marayu, an samu gudunmuwa ta atamfa ɗaya, wani bawan Allah ya kawo, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi kuma Allah ya bashi tufafin aljanna ranar tashin alkiyama. Kowa ya saurara. Akwai wani bawan Allah kuma sun kawo kayan yara guda huɗu, su ma muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya tufatantar da su da tufafin aljanna a ranar tashin alkiyama. Sannan an samu kuɗi ₦32,000 da naira 50. Wannan gudunmuwa da aka samu jiya kenan. Akwai 'yan agaji da ke zagayawa da akwatuna Suna neman gudunmuwa, suna neman taimako. Kowa ya sanya gudunmuwarsa cikin wayannan akwatuna. Allah maɗaukin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Ga waɗanda gudunmuwarsu ba za ta yi suwa nan gurin kai tsaye har ba ainihin sanar ba. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhaji Kashim Bukar Barbados ya ziyarci majalisin mu je ne ko shekaran jiya? Shekaran jiya ya ziyarci wannan majalisi. Da ya zo sai ji ana magana a ba da gudunmuwa ta marayu. Bayan ya koma ya aiko kwamitin marayu da gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Rabin miliyan kenan. So muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Na gaya muku Kaduna cike take da bayin Allah da ashirin suke su taimaki addini. Saboda reno ne na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk wani gata da musulunci ya samu a ko'ina a Najeriya, sunna ta samu, to muna fata a Kaduna a samu ninkin ba ninkin wannan gatan in Allah ya yarda. Ku ci gaba da yi, za ku ga Allah zai shigo cikin wannan harkar. In Allah ya yarda sai mun share wa marayun da Allah kaɗai ya san adadin su hawaye a cikin wannan wata mai albarka, domin ranar tashin alkiyama mu nemi gasgatar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ana wa kafilul yatimi hataini fil janna wa ashara bi asbu'aihi as-sababa wal wusta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da mai lura da maraya haka muke a cikin aljanna. Annabi ya nuni da yatsunsa guda biyu, manuniya da yatsa ta tsakiya, wa farraja bainahuma, ya dan buɗe tsakaninsu. Wa ke son maƙwabtaka da annabi a cikin ku? In ka shiga aljanna kana son, kun sa annabi ba a ghetto yake ba, yana GRA ne. A ina annabi yake aljanna? Waye cikin ku yake so an shiga aljanna ma GRA tare da manzon Allah ne yake so? Duk wanda yana so ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ya sa mu maƙwabtaka da annabi a GRA aljanna ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce ga hanyar da ake samun maƙwabtaka da shi shine a taimaki maraya. Allah ka ba mu ikon taimako maraya. Kai ku ce Allahu Akbar. Ga wasu rukunin kurame da ke zaune a nan, waɗanda za ku ga idan mai fassara kurame ya yi haka ya haka, sai wani daga can shi ma sai ya ɗan aiko da tambaya, sai a yi wani haka haka sai ya masa ƙarin bayani. Su ma wayannan kurame bayan Allah sun ɗinko hijabai na mata sun kawo fi sabilillahi, sun ce a baiwa marayu. So su ma muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa tare da su duka muna maƙwabtaka da annabi a gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ma'ana daga lokacin da yaro bai riga ya zama yaro ba, ina fata fahimci wannan. Daga ya zama yaro wata 3 jariri ya zama yaro? Bai zama yaro ba. Na'am, daga nan har koda ya kai wata 4 duka bai riga ya gama cika halitta an busa masa ba. Na ambaci wata 3 saboda mai tambayar ta tambaya ta samu barin ciki, cikin na wata 3 ne. Saboda haka shi yasa muka an sa mata tambayar da Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إن وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan. Bahaushe ya ce 10 na marmari, 10 na wuya. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1437. Lissafin Nasara yau muna 15 ga watan 6 shekara ta 2016, a kuma cikin wannan masallaci mai albarka a wannan anguwa ta Tudun Wada a wannan babban birni na Kaduna. Alaramma, ban sani ba ko za ka gano mana inda muka kwana.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Bahaushe ya ce naka sai naka. Wannan aya ita ce aya da take gaya mana wa zan so, wa zan ƙi, wa zan ƙaunata. Na faɗa mana cewa ƙauna a musulunci tana babin aƙida ne. Ba ni ne zan so wanda na ga dama ba. Wanda zan ƙauna ɗin dole akwai sikeli da musulunci ya ba da. Sai na yi sikirini ɗin shi, na ga ya yi fasin sikirinin ko bai yi fasin ba. Sai na ɗora shi a sikeli, na jinjina, na ji nauyinsa ya kai labar da musulunci ke buƙata ko bai kai ba. Shi yasa malamai suke kiran wannan ayar da suna ayatul wilaya. Ita ce aya da take nuna maka wa za ka so, Wa zaka ƙauna, wa zaka jibinci lamarinsa? Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah ya ce innama, abun sani kawai, wannan shi ake cewa adatu hasrin. Innama, wato ana nuna maka abin is very exclusive. Abun sani kawai, waliyukum, wanda zai zama waliyinku shine Allahu, Allah da kanshi. Allah da me? Da kanshi. Wa rasuluhu, da manzansa dan aikan nan da ya turo, shine Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallazina amanu, da masu imani, da masu imani. Cikin masu imani ma sai Allah ya ba da wata sifa. Karka je ka kwaso wani rubabben mai imani ka ɗauka yadda sake magana akan shi, wani dan munafiki munafiki haka. Sai Allah ya ce allazina yuqimuna salata, masu imanin waɗanda suke tsayi da sallah, wa yu'tuna zakata, sannan suke ba da zakka, wa hum raki'un, alhali suna masu kankan da kai ga Ubangiji.
Na'am.
Waɗannan su ne masu me? Su ne masu imanin da ake magana a kansu. Aka ce waliyinku shine Allah. Me ma'anar waliyi? Kalma ta farko kenan. Malamai suka ce kalmar waliyi tana ba da ma'ana guda uku a Ƙur'ani mai girma, amma akwai ma'ana ta huɗu da take bayarwa. Ma'ana ta farko tana ba da ma'anar mai taimako, tana ba da ma'anar mai taimako wanda ya kamata ka jira ya taimake ka, ka sa ran ya taimake ka, kuma ka yadda ya taimake ka. Shi yasa Allah madaukin sarki a Qur'ani mai girma ya ce Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Arnafa.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
To kai suka baro.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah madaukin sarki ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine waliyin masu imani. Ma'anar wannan shine Allahu nasirul ladzina amanu.
Na'am.
Allah shi ke taimakon wa? Taimakon masu imani. Allah ka ƙara mana taimako. Mu dai mun ga taimakon Allah.
Gaskiya.
Ko ba mu gan shi ba? Abin da ya faru a baya, kana jin ba taimakon Allah ba zai faru? Ka kwaci da tsiya-tsiya, ka kwaci goruba a hannun kuturu. Yau sai da taimakon Allah. Sai da taimakon wa? Sai da taimakon Allah. Shine Allahu waliyul ladina amanu. Allah mun gode maka da taimakonka. Allah ka ƙara mana taimakonka. Kullum ta neman taimakon Allah. Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine waliyin masu imani. Wallahi akwai wasu wurare a Abuja yanzu in na shiga, in na dawo gida sai in ji na kama kuka. Da idan ka je irin waɗannan wuraren sai ka ɗauka a Isra'ila kake. Mai kama da mai sallama ba za ka gani ba, kaman ba ƙasanmu ba. Wallahi kaman ba ƙasanmu ba. Amma yanzu wallahi duka irin waɗannan wuraren kana isa abin da za a fara assalamu alaikum akramaka as as. Naka in ji Allah ba in ji ne ba. Shine Allahu waliyul ladina amanu. Allah ka ƙara mana taimako. Allah shine mai taimakon masu imani. Yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur. Yana fidda su daga dufai zuwa ga haske. Daga dufai zuwa ina? Zuwa ga haske. Wallazina kafaru, kafirai kuma awliya'uhum at-tagut. Waliyansu su ne tagut. Duk abin da aka bauta kuma bayan Allah. Duk abin da aka bauta me? Gunki ne, sassaka shi aka yi, dan adam ne, mala'ika ne, kowane ne aka bauta masa koma bayan Allah.
Amma sharaɗi ya zama ya amince da bautar. Ya amince da me? Bautar. In bai amince da bautar ba, ba a kiran shi dagut. Ba za a kira shi dagut ba. Annabi Isa dan Maryam an bauta masa, amma ya yarda da bautar? Saboda haka babu dama ka ce masa dagut. Yana nan a matsayinsa na annabi cikin ulul azmi minar rusul. Idan ka zage shi ko ka soke shi ko ka rage daga darajarsa ko ka rage alfarmasa, ka fita daga addinin musulunci. An gane wannan? Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, suna fidda su daga haske zuwa ga dufai. Shi hasken guda ɗaya ne, shine Islam, amma duhu yana nan kala daban-daban. Shi yasa hasken sai a kawo shi singular, amma duhun fa sai a kawo shi plural, sai a kawo shi jami'i. Yukhriju Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Az-zulumat, amma hasken an-nur guda ɗaya, ba al-anwaru ba. Ba wai larabci bai da jami'i ba ne, na haske yana da shi, amma da yake hasken kwara ɗaya ne tallin shi yasa aka ce an-nur. Wallazina kafaru awliya'uhum tagut yukhrijunahum minan nuri guda ɗaya ila zulumat, zuwa dufai. Saboda dufan ita bata kala kala ce. Akwai bata baki kirin, akwai bata baki wuluk, akwai bata baki didim, akwai bata baki sidik, akwai bata baki dib. Duk dai bakake ne, amma kowane da irin bakin nashi. An gane karatu? Me muke so mu gano me ma'anar kalmar wali a cikin ayar? Ha? Mai taimako. To ma'ana ta biyu da take bayarwa shine masoyi. Masoyi shi ma'ana ce masa wali. Shi yasa Allah ya ce a cikin suratu Yunus, ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Su wane ne waliyan Allah?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah madaukin sarki ya ce ala, wannan tambihi ne, kowa ya saurara. In tafiya kake samu wuri ka tsaya, in kishin gida kake gyara zama, in magana kake daina magana, ka saurari magana Allah madaukin sarki. Shine saƙon da wannan kalma ta ala take bayarwa. In gyangyaɗi kake murje idon ka koma ka sake zaunawa da kyau ka ji abin da za a gaya maka. Saboda wa ke maganar? Allah ne da kan shi ke magana. Sai Allah ya ce inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, sannan ba sa bakin ciki, ba sa tsoro, ba sa bakin ciki. Wasu malamai suka ce yayin da suka zo mutuwa, yayin da suka zo mutuwa. Me yasa baya tsoro yayin da ya zo mutuwa? Yau mutuwa in ta ɗauke shi ina za ta kai shi? Wajen wa? To duk duniya sama da ƙasa ba wanda yake so kaman Allah. Yaushe za ka ji tsoron motar da za ta kai ka wajen masoyinka? Eh? Haɗuwa da masoyi ne ba. Saurayi ne yana son yarinya kaman ya faɗa rijiya. Akwai lokacin da saurayi yakan yi wata soyayya kaga kaman ya tafi. Akwai wanda in ta rubuto masa wasiƙa sai ya karanta sau 50 bai gaji ba. Akwai wanda ma wai yana tafiya yana karanta wasiƙar, ƙarshe ya faɗa lambatu ya kare ƙafa. Aka tattara shi aka kai asibiti. A asibiti ma wasiƙarsa tana nan ƙarƙashin fulo. In yan gaisuwa sun yi sauƙi sai ya ɗauko rinka karantawa yana murmushi. Wasiƙar ta karya mar ƙafa, amma har yanzu bai faɗa da wasiƙar ba. To saurayin da ke wa yarinya irin wannan ƙauna ya je gidansu ya aika yana sallama. Aka aiko ga ta nan tana fitowa. Al'ada in saurayi ya aika yarinya ta fito, kafin ta fito sai ta ɗan yi kwaskwarima ta gaggawa, ba za ta fito haka ba ko? Sai an ɗan yi wani emergency make-up ko? A shafa wannan, a zana wannan, a dangwala wannan, dangwala goshi, barbaɗa kumatu, jagira, jalebe, a haɗa da hawayen masoyi. To ɗan lokacin da wannan saurayi yake jira yarinyar ta fito, zaka ga wato yana zumuɗi, ya gagara zama, ya gagara tsayuwa, saboda ya gana ta fito. Ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya duba agogo, ya ɗauko hankici ya ƙara goge takalmi shi. Me yasa? Saboda masoyiyarsa za ta fito ko? To zumuɗin da wannan saurayi yake na ganin mahaifiyarsa bai kai ɗokin da mai na ganin so ya ga budurwarsa bai kai ɗokin da mai imani yake idan zai haɗu da Allah ba.
Wallahi zumuɗin mai imani in zai haɗu da Ubangiji ya fi wannan. Shi yasa hadisin Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa'a Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa'a Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Duk wanda ke son haɗuwa da Allah, to Allah na son haɗuwa da shi. Wanda ko bai son haɗuwa da Allah, to shi ma Allah bai son haɗuwa da kai, kuma dole sai ka zo. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, kulluna yakrahul maut, duka mu kowa na tsoron mutuwa. Manzo Allah ya ce ba abin da ake nufi ba kenan. Bawan Allah na ƙwarai yayin da zai mutu, Allah yakan sa a nuna masa gidansa a aljanna. A daidai wannan lokacin sai ya ji duk duniya ba abin da ke so kamar ya koma zuwa ga Allah. Ko kuna nan kuna kuka yana kuna bata min lokaci ne, ba ku san inda zan je ba. Kafiri sai Allah ya nuna masa inda za a kai shi. Jahannama tana babbakuwa, sashin tana babbaka sashi da kanta. Sai ya ji ba abin da yake gudu kamar me? Kamar mutuwa. Baya son haɗuwa da Allah. Allah ya ce ni ma ban son haɗuwa da kai, amma dai dole zaka zo. Allah ka gafarta mana.
Amin dan girman Allah.
Yabna adama waladatka ummuka bakiyan wan nasu hawlaka yadhakuna surura fa amal li nafsika an takuna idza bakaw fi yawmi mautika dhahikan masrura. Dan adam, ka zo duniya kana kuka, dangi kuma sun kewaye suna ta dariya, ana ta sauka lafiya. An samu wani soja, ana ta murna da farin ciki, kai kuma kana me? Kuka. Akwai ran da za su kewaye ka suna kuka, ran da za ka koma zuwa ga Allah. To kai a samu ranar kai kuma dariya kake. Amma ka zo kana kuka suna dariya, ka sake komawa kana kuka suna kuka, to bala'i ya cin maka. To sai Allah ya ce waliyan Allah suke da wannan siffa. Walahum yahzanun, sannan ba sa bakin ciki. Me ke sa kai bakin ciki idan za a ma demotion? Wanda ya samu promotion zai bakin ciki? To zai bar gidansa na duniya wanda aka gina da tubali na ƙasa da yashi da siminti, zai je a bashi gidan aljanna wanda ginin sa labnatun min zahabin wa labnatun min fidda. Block na zinari da block na azurfa aka hada aka gina gidan. Turbayar gidan ma garin turaren almiski ne. Duwatsu da kake tuntube da su a nan a aljanna dunkulen lu'u-lu'u ne suna walƙiya. Za ka yi bakin cikin barin wannan gidan ka tafi wancan? Ka bar 'ya'yanka waɗanda sai sun yi kwalliya suke ba da sha'awa. Za ka je lahira a baka wildanun mukhalladun idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Gaba ka ci ko baya ka ci? A nan duniya kana shan faro, in yi sanyi da yawa matsala, in ba wutar lantarki matsala, da Ragolis da Paradise da mai iyali da Eba da ta duk wannan shirme ne. Je ka lahira a baka alkausara, a baka ruwan aljanna, ruwan tafkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya ce ma'uhu abyadu min al-laban wa ta'amuhu ahla min al-asal wa rihuhu atyabu min al-misk man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada. Ruwan da yafi nono haske, yafi zuma zaki, yafi turaren almiski kanshi. In ka sha sau ɗaya ba ka ƙara jin kishin ruwa har abada, sai dai ka sha dan marmari kamar da kake sha Five Alive, ba dan kana jin kishin ruwa ba. Da ka sha sau ɗaya an yi bankwana da kishin ruwa. Annabi ya ce majarahu ala durri wal yaqut hafatahu min zahabin. Kogin da ruwan ke gudana, gabar kogin ma zinari ce, ba da ƙasa aka yi gabar ba. Inda ruwan ke gudana kuma kan yaƙuti da lu'ulu'u, farin lu'ulu'u a kansa ruwan yake gudana. Za ka yi baƙin ciki? Ka bar matarka ta nan duniya ya duku nunu, ka je lahira Allah ya baka mata aljanna. Wace ce mata aljannar? Ita dai matar kan ce, ba wata bace. Ita ɗin dai ce ta sallah, eh, ita dai ta sallah ita ce. A to wace ce mata aljanna ba ita ba? Ita ɗin ce. Amma za a mata kwaskwarima, ba haka za a shiga da ita ba. Yadda take nan ba ta yi ba, yadda take nan ba ta yi ba, za ta kawo aljanna matsala. Saboda haka Allah zai sa a sake mata kwaskwarima, a yi panel beating, inda za a miƙar da biyari a miƙar, inda ya lankwashe a yi wulin balance, in an gama a mata sabon fenti. Shi gina ta koma mata aljanna, ta koma matar Allah. Ka sa matan musu ne matan aljanna.
Allah ka sa mu kuma mu ne mazajen aljanna. Akwai wasu matan da Allah ya halitta ya zuba, amma dai matarka aljanna an gyara ta duk tana gaba da su. To amma ka kwatanta mata aljanna yadda take da matarka ta yanzu? Ba su yi kama. Dan aljanna in ya kwalliya fuskar matarsa yake kallo. Fuskar na walƙiya kamar madubi, zai ga kansa ya gyara hularsa ta masa bankwana. Matarka ko kusa da ƙwallon tarki ta tsaya ba za ka ga fuskar ka a fuskar ta ba. In kuma ƙarya nake aje a duba. Kun san ruwan teku baya shawuwa, ruwan teku saboda gishiri gishiri ko? Da mata aljanna za ta tofa yawun bakinta a teku, za a samu neutralization reaction, ruwan zai koma garari a garwa a dura a roba a saida. Gardin yawun bakinta zai neutralize ruwan teku ya koma mai gardi saboda tsabar kyanta. Da za a ciro silin gashin kanta ɗaya a kawo duniya zai dishi hasken rana, balle ta murmushi kaga haƙoranta. Da za ka iya mutuwa sai ka mutu saboda bala'in kyanta. Kuma annabi ya ce ba ta da aiki banda rera wa mai gida waƙar soyayya, waƙar bege da soyayya da ƙauna take rera wa mai gida. Manzan Allah ya ce dan daɗin muryarta da zaƙin muryar da ɗan aljanna zai iya mutuwa sai ya mutu. Da mata aljanna za ta shigo filin wa'azin ta kalli Alarama Ahmad Suleiman ta ce Alarama Ahmad Suleiman, sai ya faɗi ya mutu.
Na ma ta
Alarama ya ce shi da Allah zai taimake shi ta zo an sai a zarci. Da Allah in tambaye ka, wani bakin ciki za ka yi don ka mutu ka ban matarka a duniya ka tafi aljanna, bayan ka san insha Allah tana nan ka hanya? Akwai bakin ciki? Shi yasa aka ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su tsoron tahiya lahira, ba sa bakin cikin barin duniya. Allama Ibn al-Qayyim ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba sa tsoro na tafiya lahira kuma ba sa bakin ciki akan iyalansu da za su bari, sun san Allah ne mai lura da iyalansu. Allah mun gode maka. Da Qur'ani ya tsaya nan wurin da kowa sai da kansa da rauni ya ce shine waliyin din da aka ce inna awliya Allah, sai ce ai ni Qur'ani sarkin adalci, ba suna ya kira ba sai ba da siffa. Bari ku ji su waye waliyai. Wane ne waliyi? Waliyi shine sai Allah ya ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani. Baka zama waliyi baka da imani. Baka zama waliyi baka da imani. Sharaɗin farko na zama waliyi shine ka zama kana da me? Kana da imani. Allah ya ce wa kanu yattaqun, kuma suna kiyaye dokokin Allah. Wanda bai kiyaye dokokin Allah zai zama waliyi? Baka zama waliyi sai kana sallah kan lokaci, kana as-salawatul khams, sallolin nan guda biyar baka wasa da su. Dole kuka ji an ce ai su wayannan manya manya ne na kusa da Ubangiji saboda kusancin su da Allah, su sallah ma ba su yi saboda sun wuce wannan mataki. Wai akwai waɗanda ba sa sallah wai saboda tsabar wai sun wuce wannan matakin su saboda tsabar girman su a wajen Allah. Wai menene dalili? Wai ai ana yin sallah domin a tuna Allah ne. Allah ya ce wa aqimis salata li zikri, ka tsaye da sallah dan tunani. Wai kai da kake iya manta Allah, kai ne kake da bukatan kai sallah dan ka tuna Allah. Su kowane saƙon ɗaya cikin tunanin Allah suke, saboda haka ba su manta Allah balle su buƙaci yin sallah dan tuna Allah. Girman su ya kai ba su sallah, ba su sallah. To wallahi yan wuta ne, girman su jahannama ya kai su. Duk wanda bai sallah dan wuta ne. Ni na ce mashi dan wuta, Qur'ani ne ce mai dan wuta, balle ga laifina. Kullu nafsin bima kasabat.
Kullu nafsin bima kasabat rahina.
Yayi dan gari.
Illa ashabal yamin.
Allah ya sa muna ciki.
Fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin.
Me suka tambayi yan wuta?
Ma salakakum fi saqar.
Wace ansa yan wuta suka bayar?
Qalu lam nakum
minal musallin. Da aka tambayi yan wuta me yasa ku cikin wuta, wace ansa yan wuta suka ba da? Lam nakum minal musallin, ba mu sallah, ba mu kasance cikin masu sallah ba. Duk wanda bai sallah dan wuta ne, ba wali ba ne. Ba menene ba? Ba wali ba ne, shaki ne.
Ka zama wali dan giya, baka zama wali mazinaci, ha? Baka zama wali ka wulaƙanta uwarka kuma ka zama wali, baka zama wali. Baka zama wali ka wulaƙanta mahaifinka ka zama wali, a ba wali ba ne. Shi wali Allah ya ce bayan imani kuma sai yana da takawa. Waɗannan abubuwa guda biyu suke sa a samu darajar walitaka. Duk wanda ya ƙara maka wani abu banda wannan, ƙarya ya maka. Imani, ya zan iya gane imaninka? Sai dai ga alamu na zahiri. Wa ya san hakikanin imaninka? Allah. Wa ya san hakikanin takawarka? Allah. Saboda haka Allah shi ya san hakikanin wali. In ka zo ka ce mun kai wali ne, sai in ce alamtar ilal ladzina yuzakkuna anfusahum.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Wani wurin ya ce wala tuzakku.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku rinka tsarkake kawunan. Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shi ya san mai takawa. Wa ya san mai takawa? Allah. Amma haka yadda ake ta wasa hankalin mutane, kaji an ce ai waliyi ne, dan tsaba wali taka shi ko abinci bai ci. Wai wali ne, wai bai cin abinci. Wali taka ka tafi wali taka annabi. Annabi yana ci abinci ko bai ci? Yana wuce fa ne ko bai wa? Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Duk annabawan Allah babu wanda bai cin abinci. Wa ma arsalna.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Allah ya ce ba ma kai ba annabi, kamin kai duk annabawan da muka turo ba wanda baya cin abinci ko ba wanda bai zuwa kasuwa.
نعم.
Dukkan annabawan Allah kowa da sana'a shi. Dukkan annabawan Allah. Idan ce ai wali ne ko kasuwa baya shiga, to ƙarya ne, ba wali ba ne, criminal ne. To ya fi annabi daraja ne? Annabi yana shiga kasuwa ko bai shiga kasuwa? Har kafirai suna wannan wani irin annabi ne, karce kai annabi ne amma kana zuwa kasuwa kana cin abinci. Ya kai annabi ya auri Khadija, ba kasuwanci ya je mata ba? Annabi professional businessman ne, ya kware sosai akan hanyar kasuwa, professional business administrator. Duk annabawan Allah da kake gani suna da aiki yi. Annabi Idris malamai sun ce tela ne. Menene? Tela. Annabi Nuhu kafinta. Annabi Yusuf economist stroke accountant. Annabi Musa ya yi kiwon dabbobi ko bai ba? Sana'a ce ko ba sana'a ba ce? Duk wani annabi da ka sani akwai sana'a shi. Kalmar sana'a ma larabci ce ba Hausa ba ce. Allah ya ce wa allamnahu sana'ata labusin.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Allah ya ce annabi Dawud mun koya masa sana'ar kera sulke. Sana'ar me? Kenan makeri ne, yana da sana'a ko bai da sana'a? Allah ya ce ma sulke ke kerawa. Ba da haka ake gane wali bai da sana'a. Kana iya samun tela amma wali ne. Kuma gashi tela da keken ɗinkin shi ana harkar walitaka. Kuma kana iya samun ɗan kasuwa wali. Kowace sana'a ana iya samun wali a ciki. Ba wai sharɗi ne sai baka cin abinci ba, ƙarya ne. Akwai wanda ya taɓa zuwa wani gari wai shi wali ne, wai baya cin abinci. An kawo masa kula-kula ta abinci, kwanukan abinci, langa-langa ta abinci. Sai ai mu auliya na Allah ba mu cin abinci. Ce Allah ya ƙara wa wali karama. Ya kake rayuwa? Ya ce a shekara nakan ci rogo sau ɗaya, shi ma rogo wanda wuta bata taɓa ba. To ya za a yi? Ce to sai dai ina da wata karama, idan na ci tuwo ya saura, duk wanda ya ci sauran tuwon dan aljanna ne.
To yanzu wannan abincin da aka kawo, ya ce ba zan ci ba. Ba zai me ba? Ce ba zan ci ba. Amma saboda ina so a samu 'yan aljanna da yawa a garin nan, don na ga akwai mutanen kirki, kowane kwanon tuwo zan yi loma ɗaya tak. Kun san abin da zai baku mamaki? Kwanukan tuwon sun fi 40. Yanzu da Allah, ko ni da ba a buga sitam akan walittaka ta ba, kwanan tuwo ya fi 40 na bilayi, kowanne na murkusa katuwar loma in dulmuƙe yankan nama a ciki, in tura in zagaya kwano 40, ba zan ƙoshi ba. Wai amma wai saboda tsabar sakarci wai duba a gane ba. Kowa ya ɗauko langato sai ya ce bai ci ba. Allahu akbar, ashe wali ya ba su cin abinci, bai ci ba, loma ɗaya yayi. To kai banda kai sakare, a wannan kwanon tuwon ne ya loma ɗaya. In addition to this kwano there is another kwano in which he did another loma, and there is another kwano. Allah kada sa muna cikin waliyan Allah. Saboda haka ba a cewa babu waliyi a musulunci, ba a cewa babu me? Wanda ya ce babu waliyi a musulunci ya kafirta don ya karyata Alkur'ani mai girma. Akwai waliyai bayin Allah na kusa da Ubangiji. Sai dai duk yadda waliyi yake kusa da Ubangiji ba za a bauta mashi ba. Wa za a bautawa? Ubangijin waliyin za a bautawa. Domin waliyi bai kai annabi ba. Ko ya kai annabi? Amma ana bautawa annabawa? Ah, ga kiristoci sun bautawa Annabi Isa. Muka jefa kaulasan. Ah, da waliyin ka da Annabi Isa wanne ne annabi? Wanne ne cikin ulul azmi minar rusul? To ashe da Annabi Isa ya kamata mu taru a bautawa, domin yana gaba da wannan. Ko bai gaba? Yana gaba. Kuma ba dama a bi shi, annabi za a bi. Ba dama a bi shi, annabi za a bi. Ba dama ce to ai jikan annabi ne. Na yadda jikan annabi ne. A zauna lafiya. Wanda na san in muka zo za mu bi diddigi jikan ne ko ba jikan ba ne, za ka haɗa zufa. To amma don a samu sauƙi na yadda jikan annabi ne. Amma tambaya, wa ya ce a bi shi? Shi ne tambayar. Wa aka aiko? Wane ne gwamnan jihar Kaduna? Malam Nasir El-Rufai. To ba ma jika ba, kaddara ɗan shi sai ya sa hannu akan budget, yayi? Ya shiga ofishin gwamna ya ba da kwangila, ta yi? Ya yi appointment commissioners, yayi? Ba ɗan gwamna ba ne? Me yasa? O, ba shi ne gwamnan ba, ba shi aka zaɓa ba, ba shi ke da mandate ɗin ba. Wa ke da mandate ɗin? Baban shi ne. Shi babu dama ya hau kujerar baban ya gudanar da aikin da baban ke aikatawa a ofis. Zai yiwu? Ɗa fa ba ma jika ba. Shi wanda ya zo daga baya tabi'u tabi'ina, ɗa fa ba ma jika ba. Waye shugaban ƙasar Najeriya? To yanzu jikansa in ya je bila ya hau kan kujerarsa ya aiki, aikin yayi? Ya sa hannu akan kwangila ko boca ko wani abu yayi? Ba jikan shugaban ƙasa ba ne? Oh, sai annabi ne kawai jika zai zo kawai shi ke ofishin annabi, ba shi ke da mandate ba, ba shi aka zaɓa ba, ba shi aka naɗa ba, ba shi, ba shi, ba shi. Shi ne zai shiga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki?